Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Abin da yake a cikinmu yana fitowa daga cikinmu. Abin da muke bari yake tafiya a cikin zuciyarmu da tunaninmu yana fitowa daga bakinmu. Kuma ka koyi ka ji daga kanka, za ka koya abubuwa da yawa a kanka da yawa da ba za ka so ka sani ba. Ina yin wani jeren koyaswa a ƙarshen wannan makon akan warkewa, akan kasancewa da lafiya cikin ruhu, rai, jiki, tunani, yarda da yanayin ji. Yesu ya zo domin dukanmu, babu wani abu game da kai da Allah bai damu da shi ba. Ina so ka fahimci wannan, Allah ya damu kuma yana lura game da kowanne abin da ya shafe ka, komai ƙanƙantar yadda yake, Allah ya damu a kan shi, kuma idan za ka gayyace shi zuwa ciki, zai shigo ciki ya fara aikin warkaswa a cikin kowane ɓangare na rayuwarka. Zai iya zama buƙata ta kuɗi ne, zai iya zama rayuwarka na zamantakewa ne. Mai yiwuwa kana cikin kaɗaici ne, ko mai yiwuwa an ji maka sosai a baya da yanzu kake keɓe kanka kuma kana tsoron kusanci. Allah yana so ka warke a cikin kowane ɓangare na rayuwarka. Ya zo ne domin ya warkar da mu duka. Baya so a sake mana haifuwa kawai sai kuma mu kasance da tarin matsaloli a rayuwarmu da yake zuke mu dukan lokaci ba. Don haka jiya da dare mai magana akan kasancewa a warke cikin ruhaniya. Da safen nan mun yi magana akan yadda za ka kula da jikinka. Ka ji daɗin wannan da safen nan? To da kyau. Kuma a daren yau za mu yi magana akan yaya lafiyar tunaninka yake. Kuma gobe da safe za mu yi magana akan yaya lafiyar yanayin jinka yake. Don haka bari mu sake farawa daga Tessalonikawa ta 1 Sura 5 aya 23. Saboda nasi ne mai kyau, Allah kuwa da kansa na salama ya tsarkake ku sarai, ya raba ku daga abubuwa na saɓo, ya maishe ku cikakku da tsarki, keɓaɓɓu ga Allah. Bari ruhunku da ranku da jikinku su zama a kiyaye sarai ba abin zargi lokacin zuwan Ubangiji Yesu Kristi. Sa'an da aka tambayi Ubangiji wane umarni ne ya fi girma, ya ce wannan ne umarni da ya fi girma: za ka ƙaunaci Ubangiji Allahnka da dukan zuciyarka da dukan ranka da dukan tunaninka da dukan ƙarfinka. Kuma na biyun ma kamar haka yake, za ka ƙaunaci makwabcinka kamar kanka. Ubangiji baya so mu ƙaunace shi ranar Lahadi da safe kawai ba. Baya so ya cece ka kawai, yana kallon ka kana rayuwa a tsiyace sa'an nan ya barka ka shiga aljanna sa'an ka mutu ba. Ya zo ne domin mu samu rai. Kalmar nan rai zowi ne, kuma yana nufin rai ne kamar yadda Allah yake da shi. Yanzu ba sai da rayuwar Allah yake da kyau ba, amma idan zan samu wancan na tabbata zan ci gaba da dagewa har sai na samu irin wancan rayuwar wanda Allah yake so in samu. Zan gaya maka gaskiya, ina tsammani Yesu ne sanadin samun rayuwa mafi kyau da za mu iya taɓa samu. Nawa kuke son ‘ya'yanku su samu rayuwa mai kyau? Ina nufin ba mu san komai game da zama iyaye ba idan aka kwatanta da abin da yake yi. Kun gane, kamar na saba ba ma ‘ya'yana mamaki, sai ina tunanin ran nan Allah yana ƙaunan ba mu mamaki. Ina nufin Yesu ya mutu domin mu kasance da dangantaka mai kusanci da Uban, ba domin mu kasance da namu irin nau'i a ƙananan addinai da rarrabuwa zuwa cikin waɗannan ƙananan ƙungiyoyi mu yi ta faɗa da juna ba. Wancan shine kawai abu mafi wawanci. Kuma ina ƙaunar tarurrukanmu da wasu tarurruka kamar wannan saboda muna da a nan mutane daga kowane ɗarikun da za ka yi tsammani. Kuma zan gaya maka, sa'an da muka je sama za a kasance da ƙungiyar Baptist da ƙungiyar Katolika da ƙungiyar Lutheran da kuma Pentecostal da suka yi wani irin nan ba za su kasance a nan a wani ƙungiya ba. Amen. Don haka muna buƙatar mu koyi abin da yana da amfani, kuma abin da yana da amfani shine mu koyi yadda za ka ƙaunaci Ubangiji Allahnka da dukan zuciyarka da dukan ranka da dukan tunaninka da dukan ƙarfinka. Ba za ka kasance da rayuwar yin biyayya ba tare da kasancewa da rayuwa na yin tunanin biyayya ba. Kuma to zan sake faɗe shi kuma, ba za ka kasance da rayuwar yin biyayya ba tare da kasancewa da rayuwa na yin tunanin biyayya da farko ba. Kuma Ina nufi na kasance Krista na shekaru da yawa da yawa da yawa, kuma na ƙaunaci Allah, kuma na kasa fahimci me yasa na yi ta samun matsaloli da yawa, kuma ban gane wannan abin na game da tunani ba. Na yi tsammanin kawai ba yadda na iya da abin da na yi tunani a kai. To babu yadda na iya da abin da nake tunani a kai, kuma ba ni da wani masaniya akan cewa zan iya kawar da miyagun tunani ko kulle hankali na ga tunani. Cewa kada in dinga karɓan kowane abin da ya faɗo mani cikin kaina kawai in ɗauke shi a matsayin nawa. Ina ta jujuya shi akai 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 a cikin tunanina ba. Kusa ina faɗa cewa ubana ya ci zarafi na sa'an da nake ƙarama, kuma ka gane har yanzu baya duka waɗannan shekarun. Wasu lokutan kwatsam, haka kawai, zan sami kaina ina tunanin akan wasu daga cikin abubuwan da ya yi mani. Kuma ka gane da zarar na fahimci me nake tunani a kai, kawai zan ce babu, sai in kulle tunanina gare shi, in hana shi shigowa can. Duba, magabci zai sace ka, ya yi ƙoƙarin sa maka abu a tunaninka da fatan za ka ɗauka ya zama naka. Kuma idan mun yi tunani akan abin da ba shi da kyau, zai shafi yadda muke ji, zai shafi halinmu, zai shafi dangantakarmu da sauran mutane. Kamar yadda mutum yake tunani, haka yake zama. Misalai Sura 23 aya 7. Kuma ko sau nawa muka taɓa ji ko ba mu taɓa jin koyaswa game da tunani ba. Wannan wani abu ne wanda muke bukatan mu yi ta ji akai, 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 tsakanin tunaninmu da kalamunmu. Waɗannan saƙonni biyu ne waɗanda ba za mu taɓa gaji da jinsu ba. Za ka iya zaɓen tunaninka. Kada ka yi tunanin da ya faɗo maka cikin kai kawai ba. Na saba farkawa da safe sai in yi tunanin, ina cikin damuwa. Don haka zan farka kawai sai in kasance cikin damuwa dukan yini. Yanzu idan wani tunani kamar haka ya zo mani kai, watakila zan yi ihu in ce, ba ni da damuwa, kuma ba zan ɓata wannan yinin ina damuwa ba saboda farin cikin Ubangiji shine ƙarfina. Yanzu muna da maganan Allah, don haka za mu yaƙi magabci da maganan Allah. Maganan Allah ba tarin ƙananan baƙaƙen tawadu ba ne kawai akan farin fefofi ba, yana cike da iko kuma shine makamanka na yaƙan shetan. Bari wanda yake da magana ta ya furta magana ta da gaskiya. Na so shi a daren jiya sa'an da John McFadden yana sama nan. Ya yi magana akan yarantakarsa da dukan wahalhalun da ya sha, sa'an nan kuma ya yi magana akan yadda ya sami filin yaƙi na tunani, sai ya fara sabunta tunaninsa da maganan, sai ya zaro wannan ɗan ƙaramin littafi daga aljihunsa na baya. Kana da shi yanzu haka a wurinka ko? Ana kiransa Ina gode maka asirin ikon furta maganan Allah da ƙarfi, ni ne dai na rubuta shi. Kuma ana kiran shi kuma yana nan ƙarami sosai, ina nufi yana ɗaukan shi a cikin aljihunsa, kuma yana matuƙar burge ni cewa mutum zai iya ɗaukan wancan a cikin aljihunsa na baya. Kun san me yasa yake ɗaukan shi? Saboda shedan zai iya farma tunaninsa. Sai ya fara jin waɗancan tsohon saƙonin waɗanda ya samu daga iyayensa, kai ba komai ba ne illa shirme. Mutanen da kake tsammani suna ƙaunanka za su barka, za su gano asalin abin da kake. To ya sani yanzu cewa sa'an da wancan ya faru, ya san yadda zai yaƙi. Kuma ina so in taimake ka tunawa a daren yau yadda za ka yaƙi. Kuma wancan shine ya ciro wancan sai ya buɗe shi ga Allah yana ƙaunan shi ko wa yake a cikin Kristi, kuma yana furta waɗancan nasosin da ƙarfi, to sai dai shi ɗan ya tafi. Ina ƙaunan shi. Kuma ban san ko muna da sauran littattafan na masu shuɗin launi da suka rage ba, amma idan muna da su to ya kamata ka je ka same shi. Don haka, cikin Korintiyawa ta biyu Sura 10, aya 4 da 5. Gama makaman yaƙinmu ba na jiki ba ne, ba makami na nama da jini ba ne, amma masu iko ne gaban Allah da za su rushe wurare masu ƙarfi. Yanzu, sansani wuri ne inda magabci yake tonawa ya ɓoye kansa a ciki, domin ya far mana ba tare da an gan shi ba. To, wani yana magana akan sansanoni na tunani ne saboda aya 5 ya ce, muddin dai muna rushe zace-zace da musu, duka abubuwa na tunani Da kowane maɗaukakin abu wanda aka ɗaukaka domin gaba da sanin Allah na gaskiya, muna komo da kowane menene? Kowane menene? Kowane tunani akan bauta ga biyayyar Kristi Almasihu. A bayanai yake cewa, saurara, muna da sansanoni a cikin tunaninmu, wuraren da magabci ya yi mana ƙarya ya ruɗe mu na tsawon dogon lokaci, kuma ya ɓoye kansa a cikin can, sa'annan ya fara gaya maka abubuwa. Baya taɓa yi a lokacin da ya dace. Ya fara gaya maka abubuwa wanda kawai idan ka ɗauke su ya zama naka, sai ka fara gaskanta da su, zai kautar da shirin Allah ga rayuwarka, ya hana maka kadaranka. Abin da ya fi so shine ya gaya maka yadda baka da kyau, da kuma yadda dukan abin da kake shine yin kuskure, da yadda rayuwarka ya riga ya ƙare, da kuma ba za ka taɓa kawar da rayuwarka da ya wuce a baya ba, kuma ba za ka samu aikin ba, kuma ba za ka samu ƙarin albashin ba, kuma ba za ka taɓa samu sabon mota ba. Kowane abu da shetan ba za ka taɓa ba ne, ba zai taɓa canzuwa ba, kuma kullum zai kasance a haka. Amma da Allah komai yakan canzu idan ka sa bangaskiyarka a cikinsa. Don haka makaman da muke da shi na farkon fari dai maganan Allah ne, sunan Yesu da jinin Yesu Kristi. Akwai iko a cikin dukan waɗannan maganan, sunan da jinin. Ina tsammani wani lokaci idan kana cikin farmaki na tunani, ka buɗe bakinka kawai ka ce Yesu. Yesu! Akwai iko a cikin wannan sunan. Yanzu bana ma so in gaya maku ko tun yaushe na kasance Krista kafin na san wani daga cikin waɗannan. Kuma ina son tabbata cewa mutanen da nake koyar da su sun san cewa za ka iya yin naka tunani, ba za ka kasance da rayuwar yin biyayya da rayuwar tunani na rashin biyayya ba. Idan baka so ka ci abinci yayi yawa, kada ka zauna kana ta tunani game da abinci dukan yini. Kada ka karanta takardar dafa abinci dukan rana. Kada ka yi ta kallon mujalla na abinci dukan rana. Ka sa tunaninka akan wani abu daban. Amen. Idan kana so ka yi tafiya cikin ƙauna da wani wanda ya ji maka saboda ka san cewa wannan ne abin da Allah yake so ka yi. Kada ka zauna kawai duka rana kana tunani akan abin da suka yi maka da yadda yake rashin mutunci, da yadda baka son su, sa'an nan kana tunanin za ka je gare su ka nuna mutunci. Ba zai faru ba ne kawai. Abin da yake a cikinmu yana fitowa daga cikinmu. Abin da muke bari yake tafiya a cikin zuciyarmu da tunaninmu yana fitowa daga bakinmu. Kuma ka koyi ka ji daga kanka, za ka koya abubuwa da yawa a kanka da yawa da ba za ka so ka sani ba. Kowa ya ce muna samun annashuwa. Littafin mai tsarki ce mu riƙe umarnansa a zuciyarmu sai mu iya aikata su. Don haka zan jefo wannan zuwa waje kawai. Yaya tsawon lokacin da kake ɗaukawa kana tunani akan maganan? Kana ɗaukan wani lokaci a cikin yinin kawai kana ta tunanin magana, ko ka taɓa ɗauki minti 5 ko 10 kawai sai sa'an da kana nan kai kaɗai kana tafiya ko ma menene, kawai ka furta maganan da ƙarfi. Ina furta maganan kowane rana, na yi shi na shekaru 40. Yana canza rayuwa. Hanya ce ta yadda kake sabunta tunaninka, sai kuma ka san abin da za ka yi. Kana gane miyagun tunani kuma kana gane su da sauri, ba sai ka yi tunanin shirme na awa 3 sa'annan kafin ka gane abin da kake yi ba. Kana ganewa a take kuma za ka san abin da za ka yi. Joshua Sura 1 aya 8 nasi ne mai mahimmanci, yana ɗaya daga cikin nasosi na farko da na koya sa'an da na fara nazarin littafi mai tsarki na ƙwarai. Yana cewa wannan littafin shari'a ba zai rabu da bakinka ba. Kuma wace ba nufin ba za ka furta shi ba, amma yana asalin nufin za ka ajiye shi a cikin bakinka kullum. Amma za ka riƙa bincikansa dare da rana domin ka kiyaye ka aikata shi. Duba, muna farawa da furta shi, muna tunanin shi, sa'an nan mu iya mu yi shi. Ba za mu iya yin shi ba sai dai inda farko yana zuciyarmu. Kuma idan ka yi dukan abin da aka rubuta a ciki, to za ka sa hanyar ka ya bunƙasa, sa'an nan za ka yi abu cikin hikima kuma nasara mai kyau. Kun san rayuwar tunaninmu kamar gada ne yake a gare mu, na kai mu zuwa ga hali mai kyau daga hali mara kyau. Wasunku kuna ji kamar kuna cikin wani tarko, mai yiwuwa kana, bari kawai mu ce kana da zafin rai, ka kasance da zafin rai duka rayuwarka, kuma baka ma san asali mai kake fushi a kai ba. Ba za ka iya mallake fushinka ba kawai. Don haka ka yi tunani, ka tuna, sai ka ce, ban sani ba, mai yiwuwa ko na shekaru 20 na rasa natsuwana, ba zan iya mallake fushina ba, na rasa natsuwana, ba zan iya mallake fushina ba.
Na rasa natsuwana, ba zan iya mallaki fushina ba. Don haka da zaran kana tunanin shi, kana furta shi, da zarar za ka yi shi, don haka yanzu kana ƙaunan Allah. Ka koya daga maganan cewa kada ka bar rana ta faɗi kana cikin fushinka. Ba ka so ka yi fushi, kana so ka yi abin da ya dace. Sai kana ƙoƙari, ƙoƙari, ƙoƙari kuma baya yin aiki. To ka san me, ko da yake Littafi Mai Tsarki ce mu yi ƙoƙarin da Ruhu ne ke yin jagorci, babu wani abu a cikin Littafi Mai Tsarki da ya ce mana za mu canzu kawai ta wurin ƙoƙarin canzawa. Muna ba da ‘ya'ya masu kyau ta wurin kasancewa cikin Kristi. Da zaran kana kasancewa da Yesu, da zaran za ka zama kamar shi. Yanzu, Afisawa Sura 4, ayoyi 3, za mu duba ayoyi na 22 da 24, kuma za mu tsallake aya na 23 na minti 1 tukuna. Ku tuɓe ga zancen irin zamanku na da, tsohon mutum wanda yana ƙara lalacewa bisa ga sha'awowin yaudara, don haka mu sabobin halitta ne cikin Kristi. Amma yanzu yana cewa, to ga abin da na yi maku yanzu, ku tuɓe wancan tsohon rayuwar. Sai kuma a aya 24 ya ce ku yafa sabon mutum, sabon jiki wanda an halitta shi bisa ga Allah, irin na Allah, cikin adalci da tsarkin gaskiya. Ka tuɓe tsohon mutum, ka saka sabon mutum, ka daina yin tsohon rayuwa, ka fara yin sabon rayuwa. Ka daina yin yadda ka saba yi, ka fara yin yadda ya kamata ka yi. To Allah, ina so in yi, amma ta yaya zan yi shi? Aya 23 shine gadan. Ku sabunta kuma kullum cikin ruhun azancinku. Ku sabunta kuma kullum cikin ruhun azancinku. Ku kasance da sabon hali na tunani da ruhaniya kowane rana na rayuwarka. Idan ni ne kai, zan ɗauki wani lokaci ko na safe, ko da minti 1 ne ko 5, sai in sa tunanina akan wasu abubuwa. A cikin Kolosiya Sura 3 ya ce ka kafa tunaninka kuma ka kafa shi daidai a kai. Kuma ban shirya in magana akan wannan ba tukuna, amma kafin dare ya ƙare ina so in maku magana akan ikon tunanin da an riga ya an kafa shi. Zan gaya maku mai, idan ka kafa tunaninka kuma ka roki Allah ya taimake ka, yana nan kamar tarko ne na ƙarfe da ke saukowa, kuma za ka iya yin koma menene kake buƙata ka yi ta wurin Kristi wanda shine ƙarfinka, kuma babu shetan da zai iya hana ka, amma sai ka kafa tunaninka a kafe daidai bisa hanyar da ta dace. Ka kafa tunaninka kuma ka kafa shi daidai a kai. Kada ka yi wasa da shi, ka yanke shawara cewa za ka fita daga cikin bashi. Ka je kanti, watakila kuskure ne. Suna da rage na kashi 75% ba inda kake so ka kasance ne ba. Amen. Ka samo roban. Ruhu Mai Tsarki yana cewa kana bukatan ka fita daga cikin bashi. Ka yi niyya ka fita daga cikin bashi, jikinka yana cewa ina so wancan, ina so wancan. Ka ci gaba da yin wannan abin. Ka san me, ban damu ko za ka kama kunnenka ka janye kanka daga wancan kantin ba. Littafi Mai Tsarki ce idan idonka ya sa ka yi tuntuɓe, ka kwakule shi. Idanunka ya sa ka yi tuntuɓe, ka yanke shi. Wasu lokuta ya kamata mu tayar ma jikunan mu hankali kaɗan. Wani lokaci zan ce ma kaina, Joyce, ki yi shiru. Ina nufin ki yi shiru kawai, ba ki bukatan ki ƙara faɗi ko kalma ɗaya ba. Wasunku suna bukatan tattaunawa da kawunanku. Kuna bukatan ku yi hira da kawunanku sau ɗaya a rana. Kada ku tsaye da shawara sai ku canza shi a take sa'an da wani abu ya sosa maku jiki. Tsaida tunaninka, ka tsaida tunaninka kuma ka tsaida shi a seti. Kuma kowane rana ka tsaida shi a seti, zai zama da ɗan sauƙi gobe, da ƙara yin sauƙi jibi, da ƙara yin sauƙi kuma gata sai an jima kaɗan za ka rasa ta yaya ma ka kasance a cikin irin shirmen nan da ka kasance a ciki, domin yanzu zai zama maka ka saba kawai. Lokaci zai zo wanda zai zama maka jiki ne kawai ka yi abin da ya dace kamar yadda yake ya riga ya zama maka jiki ka yi abin da bai dace ba a yanzu haka. Halaye na lafiyayyen tunani. Muna da abubuwa masu kyau ƙwarai da za mu yi magana a kansu. Don haka idan kana da lafiyayyen tunani, ka tuna cewa muna magana ne akan kasancewa da lafiya cikin dukkan ɓangarori na rayuwarka. Na farkon fari, lafiyayyen tunani dai tunani ne mai salama. Mutane na cewa, to ni kawai ina son salama a cikin tunanina. Mutane suna shan ƙwayuka domin su samu kwanciyar rai. Suna shan giya domin su sami kwanciyar rai. Wata uwa ta gaya mani game da ɗanta wanda ya jarabtu da ƙwayar heroin da ya ce mata, Shan ƙwayar ne kaɗai hanyar da zan sa tunanina ya natsu. To bai fahimci waɗannan tsare-tsaren ba. Wataƙila ma bai san ta yadda zai roƙi Allah ya taimake shi ba. Ban damu da yadda tunaninka ya shirmance ba. Allah zai taimake ka ka sabunta tunaninka, amma ba zai faru a cikin dare ɗaya ba. Ba za ka yi tunanin abin da bai dace ba na shekaru 40 sa'an ka yanke shawarar za ka yi tunani ɗaya mai kyau, sai kana tunani me yasa kowane abu bai zama da bambanci a rayuwarka ba. Yana ɗaukan lokaci. Na yi ta yin wannan na shekaru 40 kuma na samu nasarori da yawa, amma ba zan taɓa daina yin abin da na yi da har ya kawo ni nan ba. Ka ji abin da na faɗa? Ba zan taɓa daina yin abin da na yi da har ya kawo ni nan ba. Littafi Mai Tsarki ya ce ka tsaya daram, Galatiyawa Sura 5 aya 1, domin wannan fa ku tsaya da kyau cikin yancin da muke da shi cikin Kristi. Kada fa ku sake nannaɗe kanku cikin kambin bauta wanda kun tuɓe kuma. Wani kuskuren da muke shi ne idan muka samu nasara sai mu daina yin abin da muke yi da ya ba mu nasaran. Za ka iya samuwa kuma ka riƙe. Za ka iya samuwa kuma ka riƙe. Kuma Littafi Mai Tsarki ce mana mu zama da faɗake, gama shi ɗaya na yawo yana ruri kamar zaki mai jin yunwa yana neman wanda zai lankwame shi. Kasancewa da nasara a rayuwarka zai ɗauki fiye da mintoci 45 na ranar Lahadi da safe. Yanzu a bayanai ka san wannan saboda kana nan ranar Juma'a da dare. Ban san me ka saba yi ranar Juma'a da dare ba, amma ina farin ciki da kake nan yanzu maimakon yin abu da ka saba yi. Amen. Zan gaya maka mai muna da waƙa mafi kyau a nan a daren nan, fiye da wanda ka taɓa ji a kowane gidan rawa da ka taɓa tafiya. Amen. Kwanciyar rai. To ba yadda na iya, ni mai damuwa ne kawai. To, muna buƙatar mu daina faɗan abubuwa marasa hikima. Ba yadda na iya, ba yadda na iya. Ina nufin kowanne abin da Allah ya ce mana mu yi ko kada mu ya ba mu iyawar yi masa biyayya. Don haka cewa ba yadda na iya wani ɗan ƙaramin hanya ta yin wayon kada mu ɗauki haƙi ne. To da kyau, ya kuma ga batun damuwa fa, don me muna damuwa? To muna damuwa ne saboda muna tsammanin za mu iya gane me za mu yi domin mu magance damuwarmu. Kuma ba ina cewa ba za ka taɓa kawo shawara mai kyau ba, amma sau kaɗan ne. Aƙalla wani abubuwan da na fuskanta ne, ka gane, yanzu zan iya yin addu'a kuma Allah ya bani shawara mai kyau, amma ka samu wannan ne daga cikin nan. Yana zuwa ne daga nan zuwa har sama nan, ba yana zuwa daga waje can zuwa cikin nan. Haba mana, ku ruhohi ne. Ɓangare mai zurfi na kasancewarka, kana da rai, kana zama a cikin jiki. Ina zaton dukanmu a wasu lokuta muna shiga yin damuwa akan abubuwa daban-daban. Amma kamar zaune ne a cikin kujera mai juyawa dukan rana yana sa kana aiki amma baya kai ka ko'ina. Damuwa, yanzu ka saurare ni, damuwa kuwa lallai baya yin wani abu mai kyau ko kaɗan. Baya magance damuwoyinka, amma lallai zai iya ƙara maka damuwoyinka. Domin muna samun abin da muka gaskanta ne. Don haka babu wani laifi game da tunanin wani abu. Ina son yin abin da nake kira tunani na yin addu'a ko tunani da Allah. Yi addu'a kan shi. Ka yi ɗinɗinin wasu abubuwa kaɗan a cikin zuciyarka, wance ya dace kuwa a'a, ka sake ƙara yin addu'a akai kuma ka jira daga Allah. Sa'an da ina cikin yanayi mai tsanani, baya mani wani abu mai kyau ko kaɗan in yi ta damuwa a kan shi, kuma bari in gaya maka wani abu. Idan zan kai ga inda bana damuwa sosai ba kuma, to kowa ma zai kai ga inda baya damuwa sosai ba kuma, saboda ni ƙwararriyar mai damuwa ce. Akwai wanda ya gane me nake magana akai? Ina nufin har ma zan damu akan naka damuwoyin. Ina nufin idan har ma ba ni da ko ɗaya nawa, zan yi murna in kasance a cikin naka in kuma damu da naka, in kuma yi ƙoƙarin magance naka, zan ma iya kirkiro damuwoyi domin in damu game da su. Idan na faɗa maku dukan abubuwan da na damu game da su sa'an da yarana suna girma, da abubuwa daban-daban da na damu da su game da kowane ɗayansu, da yadda dukansu suka zama masu kyau kawai, sai kawai yana ɓata mani rai da na ɓata duka waɗancan lokutan. Kuma Dave zai ƙoƙarin ya gaya mani, ki kawar da damuwarki, Allah zai kula da shi.
Ina kamar, "O kai, yau, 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 yau." Ka gane, ka san yadda muke. Ba ka son idan wani yana da gaskiya, don haka kana neman wani laifi daga gare su kuma. Ka gane, ɗaya daga cikin ‘ya'yana mata mai karambani ce sosai, kuma wayyo ni, ina tunanin kawai idan wannan yarinyar ta bar gida, ba za ta ma san inda kayanta suke ba rabin lokaci. Ba za ta ma san inda makullin motanta suke ba, ba za ta ma iya samun takalmanta ba. Ban san ta yadda za ta taɓa barin gida ba. Amma yanzu a gaskiya tana yi mani aikina na kaɗaice ba ta wurin ma'aikatan ba, kuma ina biyan ta domin ta taimake ni in gudanar da rayuwata cikin tsari.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.